Sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Zafafa Hausa Novels. Masu sauraro, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Masu sauraro, ma ga mu ɗauke muku da sabon littafi mai suna Ƙaddara Ce, wanda Maman Nusaiba ta wallafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙaddara Ce, babi na ɗaya. Garin Kwatano, kasuwar Marce Dantokfa. A cikin kasuwar na hango wasu 'yan mata biyu wanda shekarun bai haura 15 years ba. Suna zaune su biyu a gefe ɗaya, sai hira suke yi abin burgewa. Ga abincin siyarwa nan a gabansu wanda kana gani ka san suke siyar da shi. Ɗaya fara ce sal, in ka ganta ba za ka ce Bahaushiya ba ce, saboda fatar ta kamar na Larabawa ko Fulanin asali. Doguwa ce sosai, ga ta da fara'a, idan ta yi dariya in kana kallon ta za ka ga gefen kuncinta ya lotsa. Ga fararen haƙoranta masu kyau, fuskar ta doguwa ce da dogon hancinta daidai misali. Bakinta ɗan ƙarami ne da shi, tana da ɗan kauri amma ba irin masu jiki ɗin nan ba. Idan ka ganta ba za ka yi zaton tana jin Hausa ba, saboda zubin halittar ta ba irin na Hausawa ba ne. Yayin da ita kuma ɗayar ta kasance ita ma doguwa ce, kusan ma kansu ɗaya da ɗayar. Ita ba fara ba, ita ba baƙa ba, wato wankan tarwaɗa. Tana da kyau ita ma, masha Allah, sai dai bata kai Sobar ba fari. Kallo ɗaya zaka mata ka san tana da faɗa. Juyawa ta yi ta kalli Sobar tata ta ce, "Sultana, wai kin san mame?" Wadda aka kira da Sultana ta ce, "A'a Iman, sai kin faɗa." Iman ta ce, "Jiya bayan mun dawo daga Islamiyya na fidda tallar wagashi na. Abdulmalik na zuba mashi na 500 ya tafi bai bani kuɗi na ba. Ɓoyewa yayi dan kar na gan shi, ya gudu daga kasuwar ma. Ni kuma yau ina nan ina jiran shi, wallahi yau a kasuwar nan sai mun bada 'yan kallo." Iman ta ƙarashe magana tana hura hanci sama, dan ba ƙaramin haushin Abdulmalik take ji ba. Sultana ta ce, Ke dai bari, sun raina mu ne ai, ba kamar ni da kullum sai an ɗaukar min bashi. Kuma mama faɗa take min idan na bayar da bashi saboda ba sa biya." Iman za ta yi magana sai ga Abdulmalik ya shigo kasuwar. Ya saka hula irin na marasa kunya, bakin shi da asuwaki yana goge bakin shi. Kayan jikin shi kuma riga kala daban, wando kala daban, har hular ma kalan ta daban ne. Idan ka gan shi kamar wani sabuwar shiga a hauka. Haka ya tunkaro wani shago da ke gefen su Iman. Iman ta ce, "Yau mun Sultana, gashi nan ma ya zo, yau zai ga yadda ake rashin mutunci filla filla. Ba da ni ya yi wa munafurci ba, zai san wa ya taɓo a kasuwar nan." Bai san wace ce Iman ba. Tana faɗin haka ta miƙe tsaye ta nufi inda Abdulmalik ke tsaye. Tana zuwa ta shaƙi wuyar rigar shi, tana banka mishi harara. Ta ce, "Wa na kama? Iye? Na ce wa na kama? Wato saboda kai ɗan duniya ne, shi yasa jiya kace bari ka nuna min duniyancin ka ko? To wallahi baka ci abincin banza ba. Yau sai ka biya ni kuɗi na ko kuwa mu bada 'yan kallo a kasuwar nan." Abdulmalik shi ya ma manta da jiya ya ci gashi a wajen Iman. Sai yanzu ya tuna da ya ji shaƙa. Dariya 'yan duniya yayi ya ce, "Malama, cika ni ko na ɓarar da ke a wajen nan." Iman ta ce, "Ai wallahi uwar kuturu ta yi kaɗan bare ta makaho. Ka har ka isa ka ci abinci na ka gudu, kuma yanzu na ganka ka ce wai za ka ɓarar da ni a nan. To ka jima baka ɓarar da ni ɗin ba. Kai na ma fa wuce tunaninka, ka san ko wace ce Iman a cikin kasuwar nan? Mai shaidar takfa? To ka shiga hankalinka tun wuri." Iman ta kuma ƙara cakume gwalar wuyar Abdulmalik. Abdulmalik ya ce, "Aikin banza, ke ɗin wace ce a nan kasuwar? Idan na ce bana ba da kuɗin, za ki ƙwata ne?" Iman ta ce, "Na dai faɗa maka, ka biya ni kuɗina ko yanzu ka ga yayana a gabanka." Wani dattijo ne ya ƙaraso inda suke ya ce, "Haba Iman, ya za ki ci kwalar shi, ki yi haƙuri ya biya ki mana." Iman ta ce, "Baba, ka rabu da shi, ba shi da mutunci ne, shi yasa bai manta yadda zan mishi da sauƙi ba. Jiya ya ci abinci na, sai da ya ga bana kallon shi ya gudu gida. To yanzu da na gan shi ba sai ya bani kuɗi na ba, ko kuwa mu raba 'yan kallo?" Dattijon ya ce, "To nawa ne kuɗin?" Iman ta ce, "500 ce." Dattijon ya fiddo aljihun shi 500 ɗin ya bawa Iman ya ce, "To cika shi." Sakin shi Iman ta tana ture shi ta ce, "Baba tsoho ya cece ka wallahi, ba don haka ba da sai na saka yayana ya maka dukan kawo wuƙa. Matsa min ni na wuce, mara mutunci mai kama da ɗan daudu." Shi dai Abdulmalik shiru yayi ganin yadda Iman ke zazzaga mishi ruwan masifa. Bakinta har kurfa yake saboda masifa na cin ranta. Kamar dama jira take sosai ya ji tsoron Iman. Ya kuma alƙawarin ba zai sake cin mata bashi ba tunda haka take da shegen faɗa. Iman na dawowa wajen zamanta. Ta kalli Sultana ta ce, "Kin ga yanzu? Ai ya bani, ko na ce an biya mashi." Dariya sosai Sultana ta ce, "Gaskiya Iman baki da mutunci in dai akan kuɗi ne. Ai na ɗauka dukan shi zaki da na ga kin cakume mishi riga." Dariyar ita ma Iman ta ce, Ai in baka haka muke yi da su ba, ba za mu shirya da su ba." Sultan ta ce, "Haka ne. Ƙawata, tunda mun siyar mu tafi gida, kin ga bayan sallar la'asar za mu tafi Islamiyya. Yanzu mu tafi gida mu huta ko?" Iman ta ce, "Okay, to mu tafi."
Haɗa kayansu na talla suka yi tukun suka nufi gida. A bakin hanya suka tsaya tarar mai zimidiyan abin hawa suna nan tsaye har suka samu wani waje ya tsaya. Ya ɗauke su. A hanya direban ke tambayar su wata unguwa za a kai su. Cike da masifa da jin yunwa Iman ta ce, "Kai, kar ka raina mana hankali mana. Ba kai ba ne yau da sati ɗaya kullum kai ke kawo mu gida, shine kake wani tambayar mu ina za mu je? Ko baka ga daga kasuwa muke ba? To ni bana son irin haka, ai ka san unguwanninmu ko?" Sultana ta ce, "Kai Iman, ke yanzu a ko ina in kika je sai an gane halinki? To Allah ya shirye ki, ban san yaushe zaki yi hankali ba. Ke kenan a kasuwa faɗa da kwastoma, a mota faɗa da direba, a gida faɗa da 'yan unguwa, a school faɗa da student, a islamiyya faɗa da 'yan aji. Wai ke me ke damun kanki ne iye?" Sultana ta idar da maganar tata cikin faɗa-faɗa. Dan ita ma ba baya bace wajen faɗan, sai dai ta ita nata bai kai na Iman ba. Sultana ta kalli direban ta ce, "Direba, ni unguwar Zango ni ma zaka kai ni, ita kuma unguwar Gebagiyam zaka kai ta." Direban ya ce, "To yar uwa, gaskiya ke kina da kyawun fahimta." Ai kuwa Iman jin abin da mai mota na ya faɗa ta ringa mishi masifa har ya sauke ta a unguwarsu. Sultana ta ce, "To sai an jima, ki faso da wuri kar mu makara." Iman sai da ta wurga wa Sultana harara tukunna ta ce, "To shikenan," ta shige gidansu. Ita ma Sultana ya ƙarasa tasu unguwar ya sauke ta, ta haɗa da kuɗinta da na Iman ta biya shi. Ya mata godiya ya tafi, ita ma ta shige gidansu. Iman na shiga gida da Salmar ta shiga tana turo baki gaba kamar wadda aka yi wa laifi. Mamanta ta amsa sallama ta ce, "A'a, sannu da zuwa Imani na, marhabin lale. Sauke kayan mana." Sauke kayan Iman ta yi, ta ƙaraso kun san mamanta ta zauna. Kuɗin ta miƙa mata ta ce, "Gashi mama." Amsa ta ta soma ƙirgawa ta ga ₦20,000 ne da 500 a kai. Kallon Iman ta ce, "Iman, ya na ga 500 ta hauka? Kar da ki ce mu wani saurayin ya baki. Kin san dai na hana ki amsar kuɗin saurayi ko? Dan kina talla ba shi yake nuna cewa baki da tarbiyya ba. Iman, na gargaɗe ki, ki riƙe mutuncinki. Kada ki bari ko da yatsa namijin da ba muharramin ki ba ya kama maki. Kar na kuskura ko na ji ko na gani. Hakan ta kasance ko a mafarki, kina ji na ko? Yanzu faɗa min waye ya baki 500, ƴar albarka, ƴar lele na?" Mama ta ƙarasa maganar ta cikin lallami. Iman ta kuma turo baki gaba ta ce, "Ke mama, daɗi na da ke ba dama mutum ya kawo kuɗi sai kin ringa mishi faɗa. Ni ma ai da hankali na ba zan bari wani namiji ya taɓa jikina ba har sai ya bani kuɗi. Insha Allah ba zan zubar da tarbiyyar da kuka bani ba a kowane hali na tsinci kaina kuwa. Wannan 500 ɗin, kin manta jiya na ce miki Abdulmalik ya ci gashi bai biya ni kuɗin ba ya tafi? To shine fa. Mama, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ba zan zubar miki da mutunci ba. Duk rintsi zan kama kaina ko da bana gaban ku insha Allah. A jiya zuciya mama ta sauke ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya raba ki da sharrin zamani. Allah ya kare miki a duk inda kike, ko da kaddara ce za ta raba mu." Murmushi Iman ta ce, "Yauwa mama na, addu'a zaki ke min ko da yaushe, ni ma zan ke yi duk lokacin da na yi sallah." Mama ta ce, "To Iman, shiga ki wanka ki ci abinci sai ki huta. Idan za ki tafi sai ki ɗauki 5,000 da kika ce za ku kai makaranta." To kawai Iman ta ce ta shiga ɗakin. A ɓangaren Sultana, ita ma ta shiga gidansu ta tarar mamanta ta gama girki tana waƙe-waƙe. Sultana ta ce, "Mamma, sannu da gida." Murmushi mamma ta ce, "Yauwa Sultana, sannu dai. Har an dawo, kun sha rana ai." Sultana ta ce, "I mamma, akwai rana fa." Kuɗin ta miƙa wa mamma ta amshi wanke-wanken ta ƙarasa. Mamma na hana ta amma sai da ta wanke tukun ta dawo cikin ɗakin ta zauna kusa da mamma. Kallonta mamma ta ce, "To Sultana, ake riƙe mutuncin kai dai. Kar ki bari samari su ribace ki. Ki kama kanki, kin ji? Allah ya miki albarka, tashi ki ci abinci. Sai ki wanka ki huta kafin lokacin zuwa Islamiyya yayi." Sultana ta ce, "To insha Allah mamma, ina kiyaye dokokin Allah. Kuma insha Allah zan ci gaba da kiyayewa." Mamma ta ce, "To Allah ya ƙara kare ki daga duk wani sharri. Shiga ki huta." Sultana ta ce, "To mamma." Nan ta shiga ɗaki don yin wanka. Misalin ƙarfe 3:40 daidai Iman ta zo gidan su Sultana suka wuce Islamiyya. Suna tafiya suna hirar su gwanin burgewa har suka ƙarasa Islamiyyar. Suna shiga aji malamin su ya shigo, babu ɓata lokaci aka soma ɗaukar darasi. Bayan an tashi su Iman su kuma suka kama hanyar dawowa gida. A hanya Abdulmalik yake ya tare su yana faɗin, "Iman, Iman, Iman, dan Allah ki saurare ni mana please." Wata uwa harara Iman ta aika wa Abdulmalik ta ce, "To miye lafiya kake kira na? Ko faɗan da muka yi a kasuwa bai ishe ka ba yanzu na yi tsukiya mu sake wani?" Iman na magana tana mishi gatsine. Sultana ta ce, "Haba Iman, ke wai komai naki na faɗa ne? Mutum yana bin ki ai sai ki tsaya ki ji abin da yake son faɗa maki. Amma kin wani rufe shi da masifa, ke wai faɗa baya isar ki ne? Zan ga ranar da zaki yi hankali wallahi. To ki tsaya ki ji me zai ce maki. Banza kawai masifaffiya." Turo baki Iman ta ce, "Ke ba dama mutum ya yi magana sai ki ringa mishi faɗa kamar wata kakata."
Sultana ta ce, "Ina yi faɗan, ki tsaya ki saurare shi, kin dai ji abin da na faɗa maki. Idan ba za ki tsaya ɗin ba ne sai ki faɗa min na ji." Iman kamar za ta yi kuka take kallon Sultana. Ganin ba wasa ya sa ta juya ta ƙarasa wajen Abdulmalik ta ce gani, tana aika mashi harara. Shi kan Abdulmalik tunda Iman ta soma faɗa yake kallon ta yana sakin murmushi. Sosai ta burge shi da tana faɗan nan. Ajiyar zuciya ya sauke jin Iman ta ce gata. Kallon ta ya ce, Iman, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Jiya bayan mun yi faɗan nan da ke ina komawa gida na kasa barci. Iman ta katse mishi magana da cewa, iye, to wallahi a hirɗinka kurwata kur ta fi ƙarfinka. A to ka ci kanka ehe, kai wai ma tsaya, saboda wannan banzar maganar ne ka tsaida ni a hanya? Iye. Abdulmalik ya murmushi sai ya ji Iman ta ƙara shiga ran shi. Ya ce, a'a fa Iman, ba fa haka nake nufi ba, ina nufin tunaninki ya hana ni barci. Har gari ya waye ban rintsa ba sai tunaninki nake. Maganar gaskiya Iman, ina son ki, ina ƙaunar ki. Dan Allah kar ki ce baki so na, kin ji? Wallahi na yi miki alƙawarin zan gyara halina na dawo natsatsen namiji, sai mu yi auren mu ni da ke. Iman ai tuni kunya ta kama ta, da gudu ta bar wajen Abdulmalik ta koma wajen Sultana tana dariya. Sultana ita ma na dariya ta ce, ai dama na san Abdulmalik yana son ki, kawai tsoron masifar ki ne ya hana shi faɗa maki. Iman dai bata sake cewa komai ba, bakin rashin kunya ya yi shiru. Nan suka ƙarasa gida. Shi kuwa Abdulmalik na ganin haka ya san Iman ta amshi soyayyar shi. Cikin farin ciki shi ma ya dawo gida. Garin Kirikasamma. Kirikasamma wani gari ne da ke cikin jihar Naija. A bakin ƙofar wani gida wata budurwa ce na hango, baƙa ce amma baƙinta mai haske ne, doguwa ce, mai kyawun diri da sura masha Allah, amma kana ganin ta zaka san wahala ce ta ƙara saka ta ta koma baƙa sosai. A gidan bishiyar wani rimi take a zaune, ga kayan wanki nan ba kaɗan ba a gabanta, wasu kuma ta shanya shi, ga wasu tana wankewa a cikin wata roba. A bayanta wani tsoho ne zaune ya jingina da bayan shi da bishiyar, ƙafar shi ɗayar a kumbure take. Wata 'yar yarinya ce ta zo wajen su ta ce, Anti Hanan, ki amsa kuɗin wankin ki, in ji mammana. Ta ce wai ki je ki taya ta aikin girki, an jima daɗi na zai yi baƙi. Amsar kuɗin tai tana murmushi mai haɗe da hawaye. Ta ce, to Islam, ki ce mata daga anjima zan zo, kin ji? Islam ta ce to tukunna, ta tafi da gudu. Hanan ta juya ta kalli tsohon ta ce, baba ga kuɗi ya zo, har ma na ga da ƙari ta yi min kuɗin 30,000 ne. Yanzu bari na je na siyo maka maganinka na 15,000, sai na siyo mana kayan abinci na mana girki. Kaga yanzu sai Saudat da Mahfuz sun kusa dawowa daga makaranta. Bari na bar wankin na je na dawo. Baba ya ce, to Hanan, ki bi a hankali, a dawo lafiya. To ta ce, ta saka hijab ɗinta ta fita daga gidan. A hanya tana tafiya tana kukan halin rayuwar da suka tsinci kansu a ciki, ita da ƙannenta da babanta. Hanan na zuwa shagon da ta saba siyan magani ta ba da 15,000 ta ce ya bata maganin da ta saba siya. Shi kuma mai shagon sai kallon Hanan yake yana lashe baki kamar wani maye. Ya ce, a'a Hanan, ke ce yau a shagon namu? Sannu da zuwa. Hanan murmushin yaƙe ta ta ce, iran kai daɗe, ni ce, magani na zo siya wa babana. Sake washe baki ya ce, to masha Allah, ya jikin baban? To Allah ya bashi lafiya. Amin Hanan ta ce, bata sake cewa komai ba saboda ta tsani mutumin, bata ganin mutuncin shi a idanta. Dan ma ita bata da faɗa da ko gaisuwa ba za ta sake haɗa su ba. Maganin aka miƙo mata, katan 5 ne, duk katan ɗaya guda 20 ne a ciki. Amsa ta yi ta mishi godiya ta juya za ta tafi. Mai shagon ya ce, bari na taka miki mana Hanan. Harara ta aika mishi ta ce, ka bar shi, na gode, kasuwa zan ƙarasa ne ba gida zani ba. Haka ita mata magiya akan ta bari ya raka ta, amma ta ce da shi ya bar ta, kasuwa za ta je siyayya. Amma da yake makwakwaci ne sai da ya biyo ta har kasuwar. Suna shiga cikin kasuwar Hanan ta sayi shinkafa kwano 2 da taliya 'yar leda guda 10 da sauran kayan miya sosai ta sayayya da wannan 15,000 ɗin. Sai da ya rage mata saura 3,000 tukun ta bar siyayya. Dan dako ya ɗaukar mata ya saka mata a nafef. Ta biya shi haƙƙinsa ya mata godiya ya tafi. Kallon shi ta ce, to wai Abdulmajid, lafiya kake bi na? Na ce maka ka ƙyale ni ko ni ba 'yar iska ba ce. Ka fita sabgata na faɗa maka. Murmushi ya ce, dama haƙuri ne na zo na baki akan abubuwan da na sha miki a baya. Ki yi haƙuri don Allah. Hanan, ni yanzu son ki nake da aure. Kallon baka da hankali Hanan ta mashi. Ta shiga cikin mota ta ce direban ya ja su tafi. Abdulmajid na faɗin, Hanan ki tsaya don Allah mu yi magana ta fahimta. Amma ta ki sauraron shi, suka haɗe shi da ƙura suka tafiyar su. A hanya Hanan kuka take tana tuna rashin mutuncin da Abdul Majid ke mata a baya, amma yanzu shine zai zo ya ce wai yana son ta. Lalle maza ba su da kunya. An faɗa mishi rashin gata hauka ne? Dan ya gabata da kowa sai ya ɗauka ita lalatacciya ce? Sake share hawaye ta ce, sai na nuna maka cewa tarbiyya ta fi kuɗi, daudar duniya, ɗan iska kawai mara mutunci.
Allah ya isa ban yafe maka ba da cin zarafina da kake yi. Shine yanzu idan ka da kunya ka zo ka ce kana so na? Insha Allah yadda ka so wulaƙanta ni sai Allah ya wulaƙanta ka. Allah ya kare ni daga sharrin samari irin ka masu zuciya a bushe.